M Siraj, barkanmu da warhaka.
Barka kare, Malam Rayan.
Ya jama'a?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, ya mutanen ku na Katsina da kuma tarayya baki ɗaya?
Alhamdulillah. Kowa yana nan lafiya lau.
Minista Lafiya lau?
A minista na nan lafiya lau.
To madalla.
Na leƙo still, ka san yanzu ba mu da wata magana ta wuce akan minista.
To shi.
A yanzu wannan lokacin. Saboda irin ayyuka da yanzu yake ƙoƙarin yi da kuma abubuwan da ke gaban shi a yanzu haka. So ba lokacin da za a tsaya wani na surutu ba ne ko wani abu. So abubuwan da ya ɗauko yanzu, wasu na ga a cikin media, ka ga mutum wai dattijo, har dattijo ka zo kana wani dogon rubutu, kana faɗin maganganu marasa daɗi. So amma kuma ni abin da ban ji daɗi ba ma, honorable minister da har ya kula irin waɗannan mutanen. Ni ban Babu amfanin ma ka kula irin wannan mutanen.
Da bai kula su ba?
Ai ita a rayuwa dama irin abu wannan, in Allah ya baka abu, to dole sai ka yi haƙuri. Babu irin challenges da ba za ka gani ba. Dole kana da masoya, kana da makiya. To shi kuma abin da so in ba mai girma honorable minister shawara, ai shi ya gode Allah, dan tun da ake ba a taɓa yin minista na APC ba wanda ake so, minista a jam'iyyar APC da aka bashi ake murna har mutane suka ji kuma suna ra'ayin APC a jihar Katsina State irin wannan bawan Allah. To kaga zancen ka tsaya kana kula wani dan media ko wani wai dattijo zo yana wasu rubuce-rubuce marasa amfani, marasa daɗi a kanka, har a fito ma media a ce minista kana bashi ansa, wannan ba bai da ba baka da ba da lokacin sa.
Ba kwa ganin ko kila shi mai rubuce-rubucen ya san shi ne da kyau?
Eh to, idan ya san shi, me yasa shi bai rubuce-rubucen ba aka bashi ministan? Eh, da sai ya yi rubuce-rubucen shi ma a bashi minista. Tunda yana ga rubutun shi ne zai sa a bashi minista ko? So wato shi yasa kullum mu kaga rayuwa mutane yan arewa muna da matsala. Maimakon idan aka ba naku abu ku yi ƙoƙari ku zo ku taya shi farin ciki da alhini, ka gane, ku taya shi murna. Amma sai ga mutum dan arewa ka fito, dan uwanka, dan unguwanku, wanda ma kake ganin za a ce dan uwa ma ne, amma sai a zo a ce wai da shi kake hassada ko kuma kake mai kyashi dan an bashi wani position, ka zo kana dogayen rubuce-rubuce ko ka sa yara rubuce-rubuce. Mu ma mun iya, ai mu don da ya san mu ya san mu mun iya rubutu, ko muna da wanda za a sa a yi rubutun. So muna mai ba shawara mai rubuce-rubucen na a matsayin shi na dattijo ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin kansa, ya riƙe mutuncinsa.
Ka san mai rubuce-rubucen?
Ana ƙwarai kuwa, ana ganin mutuncinsa. So da ya ƙoƙari ya riƙe wannan mutuncin nashi. Idan rubuce-rubuce ne yake gani, to mu ma mun iya rubuce-rubucen. Za kuma ba shi ansa daidai da shi. Yawwa, so saboda haka ni a kullum ina kiran mai gidan minista da ya fuskanci abin da ke gaban shi a yanzu.
Kawai.
Eh, maganan mutane da wani abu kai distract, kai ya kawo mashi abin nan, ya kauda hankalin shi akan abin da ya sa a gaba yanzu yana yi.
Kauda hankalin shi
Shi yasa kaga yanzu aka kirkiro wani foundation aka sa mai suna Damo, that means Damo Sarkin Haƙuri. Ka fahimta? To yanzu kamar da na gaya maka, ka san kullum nakan gaya maka wannan, ko da ka ga na ce maka an ɗauko minista an ba bawan Allah nan, wallahi tallahi ba dan Allah aka bashi ba. Kamar yadda na gaya maka, mutum ne wanda aka sani, kamar na ce maka, jajirtacce wanda kuma yake da jama'a. Yanzu suka fahimci cewa waye shi a jihar Katsina State. Eh, yanzu ne gwamnatin tarayya suka fahimci wane ne Dr. Muttaka Rabe Darma a jihar Katsina.
To wani zai ce shi kaɗai ne a jihar Katsina?
A ƙwarai, to ka taba ganin ai ba a taba minista irin shi ba yanzu aka ka gani duka dai.
Katsina?
Ai yanzu hawan shi bai wuce sati 2 ba, amma ina mai tabbatar maka ba da ba a taba minista ne a jihar Katsina wanda aka bashi ake farin ciki, ake jin daɗi an bashi minista irin wannan mutumin. Amma ka ɗauka ka haɗa da su wai former minista da aka kora, ba wanda ya taimaka, kamar da nake ƙara gaya maka.
Ko dai
Aka kore shi, kore shi aka yi saboda bai taimakon kowa. Ana da minista Katsina da kasan ma babu minista. Kana minista ba ka san ba minista ba, mutane ba wani mai wani abu ne. Shi sa ga da kore shi kowa na farin ciki, mutane suna jin daɗi. Wannan ko ba Allah ka duba ana bashi ko mutane suna murna, suna jin daɗi an bashi minista. Saboda haka ni kullum abu da nake jan hankali akan mutane da mutanen jihar Katsina yanzu suna, Allah ya taimaka, Allah ya kawo mana mutum wanda zai sa jihar Katsina ta ci gaba a yanzu. Shi yasa kaga a yanzu shi kanshi gwamna yana farin cikin zuwan wannan bawan Allah da ta Muttaka Rabe Darma. Saboda ai ko a yanzu kamar da na gaya maka, idan ka shiga Katsina za ka ga siyasa Katsina gaba ɗaya ta ɗauki wani salo.
To, ta canza.
Ta canza gaba ɗaya wallahi. Kamar da na gaya maka, mutanen da ba sa Da bacci take yi.
Da bacci take?
Shi kanshi yanzu kaga gwamna farin ciki yake duk kwaraɗa. Ina mai tabbatar maka wallahi farin cikin zuwan bawan Allah na a minista ke yanzu, shi ma kanshi ya farga, ya farka, ya gane cewa eh lallai wannan mutum ashe jagora ne. To yasa aka kamar da na gaya maka, dole yanzu ana so ko ba a so, bawan Allah nan zai yi ƙoƙari ya kawo abin ci gaba a jihar Katsina State. So zancen da ya zo yana maganan, Allah ya taimaki mai girma honorable minister, da ya zo ya magana ya ce Tinubu ya zo ya kawo ci gaba, ya so ya kawo gyara a jihar Katsina. Ai ni ban ga laifinsa ba, ko ba haka ba? Ban ga
Wato dai irin dai ruwan da ke kama da shi ne ruwa.
ruwan da yake ka shine ruwa.
Inda ka ciki anan Argungun.
Nan Argungun ka yake.
Haka
So dan ya zo ya ce a zaɓi Tinubu, ni ban ga laifi ba. Shekara nawa yana zaune, babu mutanen da ba a tuna da shi ba, sai da wannan bawan Allah suka zo suka gane cewa mutum ne wanda yake da jajircewa, yake da hikima, yake da fikira, wanda ya san me kyau da za a iya samun jama'a ta tare da shi. So mutum ne jajirtacce wanda aka san cewa yana da mutane. Ka gane, ai gashi ta nuna mutum ne wanda ke da jama'a, wanda ko mutane suna son shi. To yasa ga shi kanshi yanzu gwamna yana farin ciki, shugaban kasa na farin ciki, sun san cewa suka samu mutum jajirtacce wanda ke da jama'a.
Mutanen Katsina su ce wai shi kadai ne, kana ta ce wani Dr.
Shi ka to ka gaya min wanda kamar shi yanzu a Katsina State a yanzu dai, a wannan iskan bai kada, gaya min, babu kamar shi ai. Babu mutumin da za a ce maka an bashi minista. Wani ma kaga mutane suna, wasu sun ce sun yi rantsuwa ba zaɓi APC ba a da, yanzu amma zuwan shi wasu sun rantse sun ce wallahi tallahi sai sun yi APC. Ka san dalili? Saboda mutum ne wanda shi in dai aka ce ma yana kawo wannan kujeran, to mutane ba su sha wahala ba. Ba wahala ake gudu ba. To in dai kana tare da shi, kana ƙarƙashin inuwarsa, to ina mai tabbatar maka da ba za ka sha wahala ba.
Yana kallon mutane kenan.
Yana duba mutane yadda ya kamata. Yana gama yana shi fa bai da bambancin wani kabilanci, wannan musulmi ne, wannan krista ne, wannan a'a, minista ne na Abuja, amma kuma yana presenting Katsina State. To shi yasa kaga nake ga maka mutane kaga ake farin ciki, Allah ya bashi wannan mulkin. So ba abin da ya kamata yanzu mu 'yan jihar Katsina State mu zauna mu taya shi da addu'a. Ba abin da ya fi mu zauna mu taya shi da addu'a, ba mu zauna ba muna suka ko muna ƙoƙarin mu kashe mushi gwiwa akan aikin da ya ɗauko na ci gaba a jihar Katsina State. Ka gane? Eh, duk akwai, mun sani. To amma da ai ba ka rasa wannan bai, ko ba ka rasa mutane da wannan gutsuru ma bai.
Su masu gutsuru.
Ba za ka rasa su ba wannan, sai ka bar su je su ta yi. Ai eh, addu'a ba ai in baka da dan adawa ma, ai yanzu a ce wai kowa jihar Katsina State yana son Honorable Dr. Muttaka Rabe Darma, to shi kanshi ma da sai mu ba shawara mu ce ranka ka haƙura da wannan kujeran ka sauka. In kowa ya ce ina son shi.
Masu gutsuru
So amma kuma babu abin da za su iya yi, tunda yanzu Allah ya tuba, a ce a cikin mutum kashi 100, a ce kana da mutane kashi 80 suna farin ciki da kai, suna abin nan da kai, to dan wani kashi 20 ba su yi ka ba, ai kaga baka da matsala. So daman ai shaidar duniya ita ce ta lahira, ko ba haka ba? So to ni ban ga wani abin da zai sa mutane su tada hankalinsu ba akan wai an bashi minista. Mutane ku je kuna sa ƙananan yara, kuna koya musu tarbiyya mara kyau, ka sa yaro riƙa rubutu rubuce rubucen da bai kamata su yi ba.
Sawa
Me sawa suke yi.
Ka ce dattijo.
Eh, shi ne ce ba dattijo.
Kana kamar sawa suke.
Sawa yake yi, shi ma kan shi ya zauna kuma ya rubuta wannan abin. To ina amfani wannan a ce kana babba da kai, kana da ƴaƴa, kana da wawa, ce ka zauna kuna irin wannan abubuwan da bai dace ba. Ku da ya kamata ku nuna musu hanya da ya kamata su bi, ku koya musu tarbiyya su zama yaran nagari su taso.
Fara kiran suna bane sa baka faɗi suna.
A za mu kira suna nan gaba insha Allah.
Suka ƙara?
Eh, in ya ci gaba. Ai muna gaya mashi ne shi dattijan, in ya ci gaba da ire-iren wannan abubuwan da yake yi, so ina mai tabbatar maka za mu fito za mu kira sunan shi, kuma za mu nuna mashi shi ba kowa bane ko ba abin da zai yi ba wani sakayawa ai.
Ba za ku saka yi
Ai duk tsohon da bai ji kunya hawan jaki ba, to jaki ba zai ji kunya kado shi ba. So ina mai tabbatar maka da ni ina mai ba minista shawara da kada ya tsaya ya saurari irin wannan maganganun da mutane suke yi, ya tsaya ya tunkari abin da ke gaban shi a yanzu.
Kawai.
Eh, yanzu abin da ake buƙata ƙura ake nema miliyan 1 a Katsina State. So kuma insha Allah bi iznillah na san zai kawo ta. In Allah da gudunmuwarsa, bi iznillah za a kawo ƙura miliyan 1 a Katsina State.
To Allah ya samu.
Eh, amin summa amin wa To Allah ya mana jagora.
Muna godiya amsa. To madalla.
Na gode sosai.
To sai mun haɗu karo na gaba.
To a huta lafiya.
Sunana Rayyan Musa ne nake cewa mu zama lafiya.